Littafin Matar So na ɗaya. Daddy, gaskiya Najeriya ta fiye zafi, gara mu fita ƙasashen waje mu huta. Nan wace ƙasar kike so mu tafi mu huta? Don ba na so zafin Najeriya ya illatar min da ke, shi yasa da muna zaman mu a Amerika sai mu kwashe shekaru ba mu zo Najeriya ba. Don Najeriya hayaniya ta yi yawa, ga 'yan uwa da abokan arziki su yi ta maka salamu alaikum salamu alaikum a gida. Imam ya ce, eh wallahi, ai duk momi ce ta dame mu mu dawo Najeriya. Sai mun zo kuma duk mu takura, ga zafi ga rashin hutu. Momi ta ce, ai dole na so Najeriya tunda mahaifata ce, ga kuma iyayena, ba dole na rinƙa zagayowa ina ganin lafiyarsu ba. Iman ta ce, Momi, ke mu barki ke kaɗai mana a Najeriya. Momi ta harare ta, to ba zan zauna ba, duk inda ‘ya'yana da mijina suke nema ina nan a wurin. Dadi ya kwashe da dariya ya ce, Momi da iyalanta. Ta ɗan harare shi, ai duk kai kake takurawa, kana daɗa sangartar da su, ni ban ga wani zafi da rashin hutu a Najeriya ba, wadda har za ku ce ba ku ƙaunar zamanta. Har ƙarfe 1 na dare suna tare da 'ya'yan suna hira duniya da kuma inda suka zagaya da inda suka zube da su da 'ya'yan nasu. Imam ma ya nufi ɗakinsa ya kwanta, Iman ita ma haka ta yi ɗakinta ta kwanta. Nana tsoron zaman falon take ji ita kaɗai, don falon ya fiye rigima da yawa. Ga girma, dole sai ta kashe komai ta nufi ɗakinta ta rufe ƙofa, sannan ta hau gado ta kwanta. A gadon ne ta jawo remote ta latsa TV ta kunna. Ta kunna receiver suna wani fim a MBC 2, ta tsaida idonta kan wani kyakkyawan saurayi da budurwa wadda suka nitsa cikin soyayya da junansu. Nana idonta har wani lumshewa yake yi saboda nishaɗin kallon da take yi. Can wayarta ta yi ƙara, ta ɗaga ta sa a kunnenta, "Hello my sweetie, ya kake?" Daga ɗaya ɓangaren Ahmad ya ce, "Baby na, na kasa bacci saboda tunaninki. Tunaninki ya yi min yawa baby na, wai rayuwata za ta yiwu kuwa haka kina Najeriya ne ina Amerika? Wai me kike a Najeriya ne? Yau fa satin ku ɗaya, kwana 7 kuna nan a Najeriya, me kike yi ne?" Ta kwantar da murya cikin sigar ƙissa ta ce, "Ka yi haƙuri sweetie na. Ɗazu mu ma muna maganar da Daddy kenan cewar zafin Najeriya ya ishe ni, har zazzaɓi ya sa ni. Gaskiya ba za mu zauna haka ba, muna son yawon hutawa, amma zan gaya masa kawai mu koma Amurka saboda kai sweetie na. Gaskiya baby na ke hanzari, na gaji da rashin ki baby na. Kar ka ji komai sweetie na." Sun daɗe suna musayar kalmomin soyayya sai ƙarfe 3 na dare sannan suka dire wayar. Suka samu suka yi bacci. Misalin ƙarfe 10 na safe da ƙyar Momi ta yi nasarar tashin Nana ta yi sallah. Ta sake komawa ta kwanta sai ƙarfe 11 na rana ta tashi ta shiga toilet ta yi brush ta fito ta hau kan tebur don yin break. Soyayyen dankali da ƙwai, soyayyen agada da farfesun kayan ciki da ruwan tea a flask, ƙaton biredi, tarkacen madara su Bournvita, Milo, Nescafe, suga da dai sauransu. Shayi ta haɗa mai kauri wadda ɗan kaɗan tana ta tsakuri wannan ta sa wannan, tana ci tana ci a hankali ta gama ci ta koma kujera ta kwanta tana kallo ana rawa a tashar da take kallo. Ƙanwarta Iman ta fito ta zauna kusa da ita ta ce, "Anti, barka da tashi." Nana ta shafa kanta, "Barka dai Iman. Kin gaida su Daddy ne?" Ta ce, "A'a, ke nake jira mu je tare." Ta taso suka shiga ƙayataccen falon uban nasu.
Wadda Momi tana can suna hira. Ce, "Barka da tashi, Daddy." Ce, "Yawwa, ya kuke? Lafiya lau. Ya kuka tashi, ‘'ya'yana?" "Lafiya sumul, Daddy. Daddy, za mu ɗan fita ne mu zaga gari, a ba mu kuɗin kashewa." "To waye zai fitar da ku? Ina tsoro ku shiga mota ku kaɗai ku je, ba sanin waje kuka yi ba." "Oh Daddy, kada ka damu. Ai sai direba ya kai mu." "To nawa za a ba ku?" "To Daddy, 20,000 ta ishe mu." "Ta yi muku?" "Ta yi, Daddy." Imam ta karɓo musu kuɗi suna dariya. Ƙarfe 4 suka gama shirin su cikin after dress, duk sun yi kyau. Nana ta nufi kan tebur ɗin da yake jere da kayan abinci ta fara bubbuɗewa. Lafiyayyen tuwon shinkafa ne fari ƙal da shi da haɗaɗɗiyar miyar agushi da ta cika da naman kaji. Iman ta ce, "Me aka yi ne?" Nana ta sa hannu ta rufe bakinta tana dariya. Cikin raɗa mata a kunne ta ce, "Tuwo ne." Gaba ɗaya suka yi dariya. "A ci lafiya, taho mu je can mu ci sinasir a waje domin za mu fi hutawa, mu hau mota cikin nishaɗi mu tafi mu je mu yi abin da za mu yi." Aka kawo musu frozen da juice da madara duk masu sanyi. Sun ci sun yi ƙas sosai, sun sha ice cream, sun kuma yo kayansa, sun zo wajen shaƙatawa, sun yi yawo sosai, sai mangariba suka koma gida. Alhaji Aƙilu Dola shahararren mai kuɗi ne, yana da mata ɗaya, Hajiya Maryam. ‘Yan boko ne sosai, don haka duk wata rayuwarsu ta jin daɗi ta ta'allaka ne da irin wayewarsu. Haihuwarsu ta farko ita ce Nana Aisha, suna kiranta da Nana. Bayan shekara 2 suka sake haihuwar ‘yan biyu, su ne Imam da Iman. Daga nan suka juyar da mahaifar tasu, cewar su haka ta ishe su. Yara ne ‘yan hutu masu ji da naira, suna taka naira suna murza ta son ransu. Zaman Alhaji Aƙilu Dollars ya fi yawa a Amurka, don harkokin kasuwancinsa ma sun fi ƙarfi a can. Sun shagwaɓa yaransu, sun sangarta su, wadda babu wani abin da yake fin ƙarfinsu. Son ran yaran kawai suke bi, ba su kulawa da komai, musamman ma don yaran sun saba da rayuwar hutu. Ko a can Amerika yaran kowanne ɗakinsa daban. Duk ɗakin wanda ka shiga a cikinsu kuwa kamar kar ka fito ta, saboda tsabagen haɗuwa da tsari kamar 'ya'yan sarauniyar Amerika. Tsadaddiyar makaranta suka yi daga firamare har zuwa sakandare, yanzu ma suna jami'a duk a Amerika. Iyayensu da danginsu da 'yan uwansu duk suna nan a Najeriya, amma idan sun zo Najeriya ba sa yin cikakken wata ɗaya suke komawa. Sun riga sun saba da rayuwar hutu da rashin takurawa, abin da suke so kawai shine ra'ayin iyayen nasu, cewar za su ci rayuwarsu uwa ba kwaɓa uba ba harara. Ahmad yaro ne ɗan hutu mai ji da kansa, yana da isa da iko. Babansa Alhaji Muhammad Atiku mutum ne shahararren mai kuɗi, ɗan kasuwa mai zaman kansa, yana da yayye maza biyu, maza uku, mata huɗu, ƙannensa mata biyu, gaba ɗaya haihuwa suke yi, don haka suke da taron dangi da yawa. Mahaifinsu ya mutu tuni, amma mahaifiyarsu tana nan da rai, mai suna Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa mace ce mai zumunci da son ɗan uwa, duk inda nata yake to sai ta jawo shi a jikinta, ko ƙaƙa dangantaka ta haɗa ta tsakaninta da kai, to sai ta jawo ka ka ci arzikin ‘ya'yanta da jikokinta. Alhaji Nasir shine babba, mai bi masa Alhaji Yahaya, sai Alhaji Muhammad Atiku, sannan kuma Hajiya Naja da autansu Hajiya Saratu. Kowannensu suna da ‘ya'yaye mata da maza. Alhaji Muhammad ne kawai ‘ya'yansa biyu duk maza ne, Suleiman shine babba, sai Ahmad.
Mahaifiyarsu Hajiya Alawiya mace ce mai kirki da hangen nesa kamar mijinta. Suna da mutunci, ga su da alheri, suna da haƙuri da kawaici. Suleiman yana cikin harkokin mahaifinsa Alhaji Atiku, shi kuwa Ahmad ya gama yana can yana karatu a ƙasar Amurka don ya karanci harkar business. Amma idanuwan Ahmad suka ƙara buɗewa, kansa ya ƙara girma, miskilancinsa ya ƙaru. Ahmad kyakkyawa ne na ajin ƙarshe, mutum ne mai son ya ga ana kulawa da shi ko ta wani ɓangare. Ahmad yana da farin jini da ƙwarjini a gun samari da 'yan mata, amma daga samarin har 'yan matan ba kowa yake kulawa ba, don shi a ganinsa ƙaranci ne kowa ka gani ka washe masa baki ku shiga surutu barkatai. Kwata-kwata sunan Ahmad ya ɓata, sai dai Bamboy. Bamboy mutum ne mai ji da kanshi da taƙama da kyan da Allah ya yi masa. Yana murza naira son ran shi, ba ruwansa da shiga harkar kowa da kowa, abin da yake gabansa shi yake, dan shi mutum ne mai son girma da jan aji. Yarinya ɗaya ce tak ta yi tasirin samun soyayya a wajensa, ita ce Nana. Don ita ma Nana ba ta shiga harkar kowa, harkar ta kawai take yi, don ita abin da take faɗa ma, abin da kuma ta yi niyya shi za ta yi. Babu ko wadda zai juyar mata da ra'ayi. Don haka ta shiga karatunsa, ba ta kula da harkar kowa, don ita a cewarta ma harka da jama'a da yawan surutu shi yake kawo yawan ciwon kai. Ahmad Bomboy shi ya fara tankawa Nana. To ganin haɗuwar Ahmad kuma irin mijin da take so ta aura wadda ba zai takura wa rayuwarta ba, sun ƙulla soyayya da shakuwa a junansu, har ta kai cewa Ahmad Bombay duk gidan suna na babu wanda bai san shi ba, sai ya zamo duk kusan koyaushe suna tare da Nana. Soyayyansu ta yi zurfi ta kai ba su son yin nesa da junansu. Ahmad Bombay shekararsa 7 a Amerika, ya haɗa karatunsa, amma kuma ya kasa barin Amerikan saboda son ƙasar da yake yi da kuma nanarsa. Irin dalolin da uban yake tura masa ta banki shi ya sa ya fara ɗan harkar kasuwanci sannu-sannu, abu ya fara ƙarfi. Da ya gaya wa yayansa Suleiman da mahaifinsa Alhaji Muhammad Atiku, to sai suka takura masa da akan ya dawo gida. Ya musu bayani, suka tura masa maƙudan kuɗaɗe don ya ci gaba da duk abubuwan da yake yana juyawa. Abin da Allah zai yi zuwa gaba, don ba su zama mai Bamboy ɗinsu zai zama ba, saboda harkan kasuwancin shi ya karɓi sosai, don yana tura musu kayayyaki ana saida masa, ana tura kuɗin. Da haka Bamboy ya zama mai tsayuwa da ƙafafunsa, bai dogara da mahaifinsa ba. Gidan Alhaji Muhammad yana Nasarawa GRA, jikin gidansa wani maƙwabcinsa ne Malam Sa'id. Malam Sa'idu Bafulatani ne mutumin Gongola, shi da matarsa Hajiya Halima gaba ɗayansu Fulanin Gongola ne, don danginsa da ‘yan uwansa duk suna can. Shi da matarsa ne Allah ya yi zamansu a nan saboda harkar kasuwancinsu. Malam Sa'idu yana kawo shanu daga Gongola yana sayar da su, to a nan haka Allah ya haɗa su. Shi da Alhaji Muhammad Atiku, duk sanda ya kawo shanu sai Alhaji Muhammad Atiku ya sare su ya tura da su Lagos. Har maƙudan kuɗi ya sha ba wa Malam Sa'idu don ya kawo masa shanu. Idan kuwa ya koma Gongola baya ɗaukan wani cikakken lokaci yake dawowa da shanu manya-manya masu kyau na kuɗin Alhaji ya kawo masa. To haka ne Alhaji Muhammad ya shawarci Malam Sa'idu da ya dawo nan da zama mana, zai buɗe masa harkokin kasuwanci, ya fi wannan zirga-zirga da yake yi. In ya so idan an kusa babbar sallah sai ya je Ya saro musu shanu. To haka kuwa aka yi, Malam Sa'idu ya taho da kuɗinsa, sai kawai Alhaji Muhammad Atiku ya sai masa gida a jikin nasa, ya kuma buɗe masa harkokin kasuwancinsa. Duk shekara idan ta taho, Malam Sa'idu yakan je garin su Gongola ya saro wa Alhaji shanu. Alhaji Sa'idu ya riƙe amanar Alhaji, yana kular masa da harkokinsa yadda ya kamata, yana yi masa taka tsantsan da dukiya, babu wani matsala da zaka gani ya shigo ciki. Malam Sa'idu ‘yarsa ƙwaya ɗaya ce tak a duniya, ita ce Khadijat. Khadijat yarinya ce mai hankali da nutsuwa, komai nata cikin sanyi take yin sa, daidai da maganar ta ma a sanyaye take yin ta. In tana magana da yauƙi da yanga cikin sanyin nan nata, sai kaga ta tafi ta fiye shagwaɓa. Sai kaga kaman ta fiye yanga ne, a'a ba haka ba ne, haka halittar ta take. Khadijat yarinya ce kyakkyawa, tana da dogon hanci da fararen idanuwa dara-dara da su. Fara ce jajir da ita, gashinta baƙi ne mai santsi da sheƙi. Yarinya ce ƙarama amma ta iya kalamai masu daɗi da tsayawa a zuciyar mai sauraronta. Hajiya Alawiya ta ja Halima a jikinta, sun shaƙu da juna kamar ‘yan uwan juna. Khadijat ta shiga ran Hajiya Alawiya, ko don ba ta da ‘ya mace ne shine sai ki rantse da Allah Khadijat ‘yarta ce, don kwanciyar bacci kaɗai ita take raba ta da Khadijat. Hajiya Alawiya ita ta sa Khadija a gidansu, ita ta sa Khadija a tsadaddiyar makaranta, ta gama firamare yanzu tana secondary aji 3. Tana zuwa Islamiyya, kusan ma in ce miki Khadijat ba ta da wani lokaci na zaman banza, don in ta taso daga makarantar boko ƙarfe 2 sallah za ta yi, ta ci abinci, ta yi wanka, ƙarfe 3 suke shiga Islamiyya. Sai ƙarfe 6 ake tashi na yamma. Idan ta yi sallar magariba za ta tafi makarantar magariba, ita kuma ƙarfe 8 ake tashi, to sannan take samun hutu kafin gari ya waye. Idan haka yarinyar take da ilimi take kuma aiki da shi. Khadijat kenan, yar kyakkyawar yarinya. Shekaran Bambai 8 kenan a Amerika, hankalin Alhaji da Hajiya da Yaya Suleiman ya tashi sosai. To me Ahmad yake yi a Amerika da ba zai dawo gida ba? Ya kamata a ce ya dawo gida tuntuni tun da ya haɗa karatunsa na shekara 7, gashi yana shekara 8, ya ƙara shekara 1 a Amerika, to me yake yi? Suka yi masa waya, suka yi masa fata-fata, suka ce kuma ya dawo gida, in ba haka ba za su zo har can su ci masa mutunci, kuma dole ya taho. To Bambai ya ba su haƙuri, ya gaya musu yana nan tafe nan da sati na sama. Ahmad ya fa shiga tsaka mai wuya, don duk hankalinsa ya tashi, gashi kuma yaro ne mai biyayya, don baya son saɓa wa iyayensa, ba kuma gida ne baya son zuwa ba shi. Asali yana so ya je don ya ga iyayensa da yayyensa, to amma nan fa yaya zai yi da Nana, yaya zai yi da ƙaunar Nana ne a ransa, yaya zai yi ya tafi ya bar Nana a Amerika? Nana ta sa hannuwanta ta rufe masa ido, ya sa hannuwansa ya riƙe hannun nata, ya zagayo da ita, ya zaunar da ita kusa da shi, ya ce, Nana ta ce, "Sweetie na, wai me yake faruwa ne na ga baka da kuzari, waye ya taɓa min kai?" Ya ce, "Ke dai bari Nana. Alhaji na ne ya matsa min dole wai sai na koma gida. To ni kuma bana so na tafi na barki." Nana ta ce, "Sweetie na, ai ina ganin wannan ba abin damuwa ba ne, tunda kaga mu saura sati 2 mu tafi Najeriya hutun ƙarshen shekara. Kaga idan ka tafi da sati, mu ma za mu biyo ka, sai kawai kai wa alhajinka maganar aure na, ka gani shikenan a gama komai a can Najeriya, tunda mu ne muke can, kaga za mu iya tafiya da dangi, in an gama shagalin biki sai mu yi komawar mu Amerika da sabon rayuwa na ma'aurata, shikenan." Sai kai Nana, Gaskiya kin kawo shawara, tabbas haka za a yi. A satin Ahmad ya jira a Najeriya, ‘yan uwa da abokan arziki sun sha murnan ganinsa. Kakarsa Hajiya Hauwa har kuka ta yi don murna da ‘yan uwansa. Shi kuwa Yaya Suleiman har fati ya shirya wa ɗan uwan nasa da murnan kammala karatunsa da dawowa gida lafiya. Bayan sati ɗaya suna na suka zo Najeriya hutun ƙarshe. Tsakani aka kai wa aka shirya aka kai kuɗin auren Nana da Ahmad. Ba a sa wata rana mai yawa ba, kasancewar daga gidansu Ahmad zuwa gidansu amarya duk a shirye suke. An yi ƙayataccen biki na 'yan boko masu murza naira a hannunsu duk a shirye. Duk inda ka duba 'yan biki, daga wannan sai wancan sai 'ya'yan ƙwararrun 'yan boko masu gwamnati a hannu. Bikin ya yi kyau, an yi an tashi lafiya, an kai amarya gidanta da ke Maiduguri Road cikin irin tsantsararren gidajen nan da suke kamar na ƙasar waje wadda suke da kyan gani da tsari. Ɗakunan amarya sun ji komai da ƙayatattun kaya na waje masu kyau da shegiyar tsada wadda 'yar gidan Dollars ya haɗa mata. Har da ango aka zo ɗaukan amarya, wata kyakkyawar ƙaramar jeep fara mai mannewa bisa titi. Ango da amaryansa ne su biyu a baya, sai abokin ango da yake gaba yake tuƙa su, ragowar kuwa da sauran ƙawaye suna motar baya. Suka yi musu rakiya zuwa gidansu, sun ɗauki jeri cikin lafiyayyun motoci. Suna isowa cikin lafiyayyen gidan, kallo kawai suke yi domin dukiyar da aka narka a ɗakunan amaryan. Kowa ya watse daga ango sai amarya. Burin Ahmad ya cika, sun kusa kaiwa asuba ba su yi bacci ba. Dan Ahmad ma sai da ya sallar asuba sannan ya kwanta. Ƙarfe 10 na safe Ahmad ya farka. Ya duba agogo ƙarfe 10 na safe, ya firgita ya tashi a hankali. Ya tashi Nana ta buɗe ido da ƙyar ta ce, "Wai menene ne? Ba za ka bar ni na yi bacci na ba, baby na? Duba agogo fa ki gani, 10 ta yi. Tashi sweetie." "Gaskiya sweetie ka wahalar da ni da yawa. Ka ƙyale ni na yi bacci na." Ya ce, "A'a, taso kawai mu je na taimaka miki ki yi wanka ki zo ki yi sallah, kin ji baby na?" Da ƙyar ya lallaɓa ta suka nufi toilet ɗin, taimaka mata ta yi wanka da alwala, suka fito gudanar da sallah a makare. Sake komawa bacci, 11 ta farka. Suka fito cikin falon cikin kwalliyar amarci, tebur suka nufa inda yaron gidan ya gama shirya dinner wadda Hajiya ta aiko musu. Sun ci sun yi ƙat suka baje a falo suna ‘yan wasanninsu. Ƙarfe 3 daidai Hajiya ta sake aiko musu da haɗi na wani haɗaɗɗen girki na rana. Haka 8 na dare sai da aka sake aiko musu da wata garar girki. Sai da Hajiya ta shafe sati 2 tana shiryo wa Ahmad ango da amaryarsa haɗaɗɗen girki mai daɗi da sanya kunne motsi. A yau ne kuma Alhaji ya aiko musu da kayan abinci kala-kala wadda Alhaji Atiku Dollars ya haɗo. Buhunan shinkafa, katan-katan na taliya da na indomi da makaroni, gwangwanin manja na ƙulli na da man shanu da kuma katan onga, Royco, dunƙulallen kuskus da dai sauran kayan abinci, busasshen kifi, komai dai na kayan abinci da na miya sai da aka kawo wa wannan 'yar gidan Dollars. Bari dai mu gani ko za ta iya aikata su har a ci. Wata ɗaya kenan daidai kullum sai an kawo haɗaɗɗen girki sau uku daga gidansu Ahmad Bomboy.
A yau da Ahmad ya je gida gaishe da iyayensa, bayan ya sauko daga saman Alhaji ya shiga falon Hajiya da yake ta faman tashin ƙamshi, ya durƙusa ya gaida Hajiyan, sannan ya koma kan kujera. Hajiya ta ce, "To, ya amarya, ko dai kuna nan lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau Hajiya." Ta ce, "Wallahi ba komai." "To madalla madalla, daga yau fa na daina kawo muku abinci, sai amarya kuma ta shiga kicin ta fara yi wa mai gidanta girki ko?" Ya ce, "Hajiya, girki kuma? Ina, ai Nana ba za ta iya girki ba." Hajiya ta ce, "Saboda me, ita ba mace ba ce?" "To ai na gaya maka, duk wata macen ƙwarai burinta ta kyautata wa mijinta. Ko ba ta iya girki ba, dole ta je ta koya saboda tana ƙaunar mijinta. In har ba ƙaunarsa take ba kuwa, to ba za ta damu da shi ba. Ni baka ga tun ina da ƙuruciyata nake yi wa mahaifinku girki ba har kawo izuwa yanzu? Cikakkiyar mace ita ce mai kyautata wa mijinta. Ka je ka lallaɓa ta, ka san yadda za ta yi ta yi muku girki. Wannan shine abin da zan gaya maka, kaji?" Ahmad ya ce, "To Hajiya." Ya mata sallama ya tafi. Ya yi fakin ɗin motarsa a cikin gida, ya ƙarasa cikin gidan ya yi sallama falonsa. Tana kwance akan kujera, ta ɗago kai da ƙyar tana amsa sallamar, ta ci gaba da kallonta. Ku duba ‘yan uwa, ba tarya irin ta mace da irin ta mata da miji, bare kuma ta yi masa sannu da zuwa. Ahmad ya zauna kusa da ita ya ɗan daki bayanta. "Nana, na gaji fa gaskiya, ɗan bani ruwa mai ɗan sanyi na sha." Ta ƙwala wa mai aikin ta kira, ya ta zo da saurinta ta durƙusa. Nana ta ce mata, "Maza ki je ki kawo ruwa mai sanyi." Ta je da saurinta ta kawo ruwa, ta durƙusa ta miƙa wa Nana. Nana ta ce, "Kin ga mai shan ruwan, ba ne zan sha ba, ki bashi." Ya hada ta matsa ta sake durƙusawa ta ba wa Ahmad ruwa. Ahmad kuwa ya san ba kofi za ta ɗauko masa ba, duk da abin sha yake buƙata. Sai dai ta kirawo Yaha ta yi masa, shi kuma ba son cin abincin hannun masu aiki yake ba, don Ahmad mutum ne mai ƙyanƙyami. Don haka kawai sai ya ɓalle murfin ruwan ɗin, ya ɗaga sama ya sha da bakin robar. Ya ajiye ya kalle ta, "Nana, gobe fa za ki shiga kicin ki fara yi mana girki." Ta wani miƙewa zaune cikin hanzari, "What? Girki, Bamboy? Kai, kai ma ka san ba zai yiwu ba, ba zan iya girki ba. A ganinka kalata ta dace da shiga kicin? To yanzu kike so ni na shiga kicin ɗin na yi mana? Ko kuma ya kike so mu yi? Kullum a ce ana kawo mana abinci daga gida ne? Hakan ya kamata a rinƙa yi? To Bamboy, meye? Kana da damuwa? Ba ga su yara nan ba? To me amfanin su? Sai su yi girkin ai." Ya ɗago kai ya kalle ta. "Haba, tun ina ƙanƙani na yaro ba na cin abincin mai aiki, bare yanzu da na mallaki hankalin kaina ba zan iya cin girkin mai aiki ba." "To wallahi Bamboy, ni ruwan ti ma ban san yadda zan yi na dafa shi ba, saboda mu ka san 'yan gidanmu kowanne da mai masa aiki, kuma na yi aure don na ƙara samun jin daɗi da hutu ne, sai kuma ka yi maganar shiga kicin. Don Allah Bamboy, kada ka taso da maganan nan, kada ka taso mana da rigimar da za ta hana mu zaman aure, ta hana mu tafiya mai daɗi. Ba ga Mr. Biggers nan ba, sai mu rinƙa sayan abinci a can muna ci. Ai ka san abincinsu mai kyau ne da daɗi." Ya ce, "To me amfanin waƴannan na'urori da aka zuba a kicin ɗin?" Ta yi tsaki, "Shikenan, tunda ba za ka gane ba." Ta tashi fu ta yi wucewar ta ɗaki ta bar shi. Ahmad a zuciyarsa ya tunani, wannan wata irin rayuwa za su yi? Yadda yake jin kansa, burinsa ya samu kamilalliyar mace da za ta rinƙa yi masa ladabi da biyayya, ta rinƙa kula masa da cikinsa ta wajen abinci mai kyau.
Shi tun usuli ma yana da tsafta da ƙyanƙyami, shi ya sa Hajiyarsa take kula da shi don abincinsa wadda ta yi wa alhajinsu shi take sa mishi, kuma shi mutum ne mai son ƙamshi don kowane lokaci yana cikin ƙamshi. Kuma ko nawa zai iya kashewa wajen sayen turaruka masu kyau da daɗin ƙamshi, sai dai kash bai yi dacen samun mata mai irin ra'ayinsa ba, don Nana ƙamshi ma bai dame ta ba, ba kasafai take amfani da turare ba in ta yi kwalliya. Ita dai tana fesawa a jikin kayanta ne ko irin su rolling ɗin nan ko irin su shuwa, ba ta muradin shafawa. Kuma ba komai ba ne ya kawo hakan sai sangarta da lalaci. Daidai da ɗakin Nana ba za ta iya gyarawa ba, sai dai ta tura ya ta gyara, ita ma ba wani gyara ta iya ba. Shi abin da ya fi damunsa ma na lalurar aure da Nana ba ta iya ɗaukan komai ba. Tun usulin Ahmad baya neman matan banza, don shi mutum ne mai tsananin ba kowace mace zai iya haɗa jikinsa da ita ba. To a yau ya yi aure amma Nana ba ta iya ɗaukan nauyin larurarsa ba. Duk sanda suke kan shimfiɗa sai dai kawai ta kwanta masa kamar ruwa, shi kaɗai zai yi ta kiɗansa ya yi rawansa, don haka ma baya samun wata gamsuwa a jikinta. Kuma da zai kuma neman ta in an jima sai kawai ta kama masa ƙorafi shi ya fi yawan matsawa da yawa, don Allah ya rabu da ita, gaskiya ita ta gaji ba za ta iya ba sai ta huta. Ya ilahi, to fa kun ji iyaye mata masu sangartar da 'ya'yansu. Wata ɗaya kawai da aure amma har miji ya fuskanci irin waɗannan mummunan halaye daga matarsa, daidai da hira da ita bata iya ba. Daidai da breziyanta da fantinta in ta yi wanka nan za ta bar su, sai dai ya hame aiki ta wanke. Ahmad kuwa sai dai ya haɗa nasa cikin kayan wanki, idan yana son cin kayan furut kuwa sai dai ya ɗebo da kansa ya wanke ya yayyanka da kansa ya sha. Dan in ya ci, in ya ce Nana yanka min lemu ƙanana ko kuma kankana zan sha, sai dai ta ƙwala wa ya haƙira ta ce ta zo ta yi. Idan ya hata yayyanka ta tafi sannan ta ce masa gashi nan. Bamboy shi kuwa sai ya ce tunda dai ke ba za ki iya yi min ba da kanki, ba na buƙata, ba zan sha ba. Sai ta jawo farantin gabanta tana cewa wallahi Bamboy ka fiye yawan takurawa, kai komai sai dai ka ce na yi maka, ka san ni ma fa komai yi min ake yi, ba zan iya wahala ba. Yana kallon ta za ta cinye fruit ɗin sai ya tashi ya miƙe da kansa ya ɗebo wasu ya yanka ya sha. Irin waɗannan abubuwa ne ya sa Ahmad yake tunanin wai da haka aure ma yake? Kai, ai da ya san haka aure yake da bai yi ba. Amma dan zalama wai wasu mazan har suke mata biyu, uku, wasu huɗu, kai. Shi ga mace ɗaya ma tana neman sa masa ciwon kai, tunda ba zai ce ta yi ba, kuma ba zai ce ta bari ta bari ba, ba zai kawo shawara ta yi aiki da ita ba, duk abin da ya ce sai dai ta ce masa a'a, sai dai ita ta kawo shawara ya bi, amma shi da yake matsayin mai gida mai cikakken iko hakan bai samu ba. Allah sarki Ahmad, mai ƙoƙarin kyautata wa iyalinsa da wadata su da komai, don firizan su cike yake da ɗanyun kayan aiki da kuma irin su kaji da naman saniya da ƙashin ƙaramar dabba da ɗanyen kifi, komai ya ji har sun ƙanƙare da ƙanƙara saboda ba a taɓa ɗiba an yi amfani da shi ba a gidan. Kullum Ahmad yana yawon zuwa Mr. Biggs siyo musu abinci gudun kada Nana ya bar ta da yunwa. Kullum sai ya siyo gasasshiyar kaza da farfesunsu don a gidansa ba zai iya sarrafa komai ba. Yau 'ya'yan wan babansa Da ƙannen babansa 'yan mata matan su ne suka haɗo kai suka zo gidan Yaya Ahmad, za su zo su wuni, inda Allah ya taimake su Yaya Ahmad ɗin yana gida. Shi ya tare su da murnarsa da ɗokinsa, ya baje su a falo cikin ‘yan uwansa ya zauna shi ma suka yi ta hira. Wadda ya tuna rabonsu da su zauna irin wannan haka shekara 8 kenan tun kafin ya tafi Amerika karatu, tun suna yara ya bar su, gashi yanzu duk sun girma, daga mai shekara 18 sai mai shekara 20. Da yake Ahmad mai son ‘yan uwa ne da dangi ta ko'ina, idan ya je gurin dangi yakan zauna cikin ‘yan uwa. To kafin ya tafi ƙasar waje, yanzu sun je, yanzu yana zaune cikinsu, gashi sun zo wajensa da kuma abokan wasansa. Wai ya Ahmad zai yi? Suka ce, "Yaya Ahmad, ina amaryan tamu ne?" Gabansa ya faɗi, nan da nan ya ƙirƙiri ƙarya don ya kare ta. "Wallahi ba ta jin daɗi ne. Ina ga maganin da ta sha ne ta samu ta yi bacci." Zaliha ta ce, "To, ko da na ce amarya guda bata fito ta yi mana tarya mai kyau ba, bata tari ƙannen mai gida ba. Anya kuwa na san yau da ƙyar in za ta iya yi mana girki, sai dai kawai ku tashi ku shiga kici," in ji Ahmad, "in ya so ku girka ku ci. Allah ya sa dai kun iya, kada ku yi kwamatala." Suka ce, "Haba dai, sai ka ce wasu 'yan firamare." A ransa ya ce, "Taɓe, to ai ga wata ma 'yar university ce bata iya komai ba." Nan su Zaliha, Jidda da Nusaiba suka shiga kicin suka haɗa abin da za su ci. Da suka je kicin ɗin, da ƙyar suka ɓamɓaro nama da kaji wadda za su yi amfani da shi a firij. Ahmad ya zame musu jiki, ya ɗauki ya yi ɗakin Nana, tana kwance ɗaiɗai a kan gado tana duba jarida. Ya zauna gefen gadon. "Nana, baki ji zuwan baƙi ba ne a falo?" "Na ji mana Bambai, me kuma zan musu? Amma dai ya dace a ce kin fita cikin fara'a kin tarye su, kun gaisa, kin kawo musu abu mai sanyi sun sha kafin ma abin da za su ci ko?" Sai wata 'yar dariya, "Yanzu ne kake ganin hakan ya yiwu? Anya Bamboy, kana ganin ni zan iya ɗauko wani ruwa ko kuma lemu na ba wa baƙi na ce su ci? Haba, sai ka ce wata ba 'yar gida ba. Ina ya ha ba za ka sa ta kai musu ba?" Ya ce, "To shi kenan, duk wannan da ya ta wuce, ki je ki gaida su. Kin ji baby na, gaskiya kana son ƙarin tashin hankali ne. Kai ma ka san fa idan ina hutawa ba inda zan je, yi haƙuri kawai ka daure ka tashi." Ya ƙara matsawa, "Ki yi haƙuri Nana, ki daure ki je." Ta miƙe tana murmushi ta tafi zuwa falon. Ta zauna fuskarta a sake, babu yabo babu fallasa, suka rinƙa gaisawa, sun yi mata ‘yar tsokana irin ta ƙannen miji. "Yayarmu, ko dai har mun samu ƙaruwa ne?" Ta ɗan yi murmushi, "Haba dai, tun yanzu? Ai kun yi gaggawa." Ta dafe kai ta miƙe, "Bari na ɗan shiga ciki na kwanta." "Oh Allah, sannu, Allah ya baki lafiya yayarmu, shiga ciki abinki." Zaliha ta ce, "Yanzu haka fa ciki ne da ita, babu mamaki, dan da ganin irin langwaɓewar da take yin nan tare da laulayin nan, yanzu haka lalaye ne, laulayi ne ke damunta. Kaga su Ahmad ta wa ya ga su Yaya Ahmad da ɗa." Gaba ɗaya suka sa dariya. Tana shiga ɗaki Ahmad ya miƙe zai fita, ta riƙe shi, "Wallahi ba inda za ka je sai ka yi min tausa, tunda kai ka wahalar da ni." Ya yi murmushi kawai ya bi ta a yadda take so. Ya dawo falo wajen ‘yan uwansa ya ce kada su raba abincin da Nana, don ba ci za ta yi ba, kuma kun san ba zan ci jagwalgwalenku ba. Suka sa dariya. "Wallahi yaya, har yanzu ɗaukan mu kake yi ƙananan yara." Sai mangariba aka zo ɗaukan su. 40,000 ya ba su, ya ce su yi Su sayi kayan kwalliya. Sun yi murna da farin ciki suka tafi gida suna farin cikin karramawar da ɗan uwansu ya musu. Bayan sati 2 sai ga ƙannen Hajiya su biyu da dangin Hajiyarsu mutum uku, su biyar kenan. Sai Ahmad ne ya tarye su ya sauke su da komai da komai. Nan ma ƙaryar ciwo ya yi mata don ya fitar da ita kunya kada rashin kirkinta ya shiga cikin dangi. Ya shiga ɗaki, "Nana ki fito, mun yi baƙi." "Wani irin baƙi kuma, su waye suka zo?" "'Yan uwan Hajiyata ne da ƙannenta." Sai ta hau sababi, "Gaskiya Bamboy, kana nema ka takura min. Haka kullum za a rinƙa damuna da hidimar baƙi, wai kai kaɗai ne mai dangi kam? Ni fa kai kaɗai na aura kuma ba 'yan uwanka ba." Ya daka mata tsawa, "Ke saurara, bana son raini. Idan kina so, dole ne ki so 'yan uwana in har kina ƙaunata. Ina ƙaunar iyayena fiye da kowa a duniya, don haka nake son danginsu, nake son kowa na dangina. Kuma wallahi in har ba za ki je ki gaishe su ba sai ranki ya yi mummunan ɓaci. Dan sai kin gane kurenki." Ya yi ficewarsa ya bar ta a wajen tana kuka. Ta share hawayenta, idonta har ya ɗan yi ja, ya ɗan kumbura. Ta fito falon ta zauna a kujera ta gaisar da baƙin, ta miƙe kamar za ta yi hanyar kicin. Hajiya Ni'ima ta ce, "Dawo Nana, kada ki yi wahalar yi mana girki. Ke da ba ki jin daɗi? Ina yanzu za mu tafi mukan." Ta ce, "Hajiya, ai da an girka muku ko da abu mai sauƙi ne." "A'a wallahi Nana, mun gode, je kiki kwanciyar ki kawai, Allah ya ƙara sauƙi." Nana a ranta ta ce, "Ta ni dama wani girki zan yi muku? Ba dan kawai na ɗan abin nan naku ba ne, dan ba zan iya wahalar da kaina ba." Shi kuwa Ahmad da yake zaune a gefe ɗaya sai ya ji tausayinta, yana ganin faɗan da ya mata ne ya sa ta za ta fito ta yi girki, abin da bata taɓa gwadawa ba. Ahmad yana da tausayi, baya so ya ga ya ɓata wa wani rai ko kuma ya takura wa wani mutum, don haka yake rabuwa da Nana a yadda take so. Su Hajiya suka yi musu sallama suka tafi. Nana ta dasa wa Ahmad rigima sai sun koma Amerika saboda a nan za a bar su su sake su huta. Sai kuma ta sa kuka, haka kawai kullum mutum ba shi da hutu, da zaran ka kwanta za a kuma salamu alaikum ga idon mutane, ba za a bar mutum ya yi abin da ransa yake so ba. Gaskiya ni in ba yanzu za mu koma ba, gaskiya zan koma na yi zamana a can gida wajen su Daddy. In ya so duk ranar da ka dawo sai na koma. Da yake tun bayan bikinsu da sati 3 iyayenta suka koma Amerika, kansa ya ɗau zafi, shi ya rasa ma me zai ce mata. Duk da haka halin matan nasa na daban ne. Ta caza masa kai, ta taɓa masa rai, kansa ya ɗau zafi, hankalinsa ya tashi. Haushinta kawai yake ji, don haka ya watsar da ita ya daina kula da ita. Sai kuma ta tashi ta sa shi a gaba ta yi ta masa kuka, don kawai ya ga iyayenta ba su kusa ne shi yasa ake wulaƙanta ta. To wallahi ba za ta iya ba, sai dai ya mayar da ita Amurka wurin iyayenta. Watan su 2 da yin biki ya tattara suka koma Amurka, ya je ya ida ta, ta hana shi sukuni. Shi kuma baya son iyayensa su san halin da suke ciki, ko don wajen sayo abinci ma kullum da ake yi a gidansa. To sun dai lura suka tashi suka lula zuwa ƙasar Amerika, inda Nana take sakewa take sabuwar sangartanta ganin iyayenta a kusa. Kusan kullum idan ya tafi harkar kasuwancinta, ita kuma gidansu za ta yi ta je ta huta, sai ya dawo zai biyo ya ɗauke ta. Wannan wace irin rayuwa ce? Abin yana matuƙar ƙonawa Ahmad rai. Cikin dare Malam Sa'idu ya tashi da amai da gudawa, hankalin Halima ya tashi, ta taso Khadija daga bacci. Ganin halin da babanta yake ciki, ta yi saurin buɗe gida tana kuka ta nufi gidan Alhaji. Tana bugawa mai gadi ya tambaya waye, Ta ce ita ce. Ya buɗe mata ƙofar ta shige gidan tana kuka. Mai gadi yana tambayar ta lafiya lafiya, bata samu damar bashi amsa ba. Tana buga ƙofar cikin gida, Lami mai aiki ta zo ta buɗe mata, ta yi ɗakin Hajiya shi ma. Tana bugawa Hajiya ta tashi a firgice tana tambaya waye. Jin muryar Khadija ta yi saurin buɗe ƙofar. Khadija, lafiya, me yake faruwa? Ta faɗa jikin Hajiya tana kuka, ta ce Hajiya ki taimake mu, babana zai mutu, ba shi da lafiya. Subhanallahi, me ya same shi? Khadija ta ce amai da guda ke tun ɗazu ta ki tsayawa. Da gudu Hajiya ta hau saman Alhaji ta taso shi ya abin da ke faruwa. Ya miƙe yana salati, daga shi sai jallabiya, da kansa ya fito da mota ya sallama gidan Malam Sa'idu ya shiga, ya same shi shame-shame kamar mara numfashi. Halima tana rungume da shi tana aikin kuka. Alhaji shi da mai gadi suka ɗauko Malam Sa'idu suka tafi asibiti. Gari ya waye suna kansa. Ganin hakan ne Alhaji ya sa direban shi ya tafi Gongola don ya ɗauko ‘yan uwansu. Ai kuwa yana zuwa ya gaya musu, suka taho tare da yayyen malam da ƙannensa biyu, sai wan matarsa Halima. Su huɗu ya kwaso a motar. Duk wanda ya ga malam sai ya zubar da hawaye ganin yadda Allah ya mai da shi lokaci ɗaya. Sai ƙarin ruwa da ake ta masa wadda da zaran ya ƙare za a jona wani har asuba. Da Malam Sallau da Malam Sa'idu da Bala da Haruna ƙannensa da Malam Yahaya da wan Halima ba su rintsa ba, suna kallon Malam Sa'idu suna ta yi masa tofi da addu'a. Sai Khadija ta da take takube gefe ɗaya tana sharɓar kuka, ita ma ta kasa samun bacci tun daren, take na filfilu da addu'o'i na nema wa Allah ya ba wa babanta lafiya sauƙi. Idan ta yi addu'a ta tsaya ta yi ta kuka, su ma kansu mazan sun karaya, don haka ba za su iya hana ta kukan ba. Malam Sa'idu ne ya buɗe ido a hankali, numfashinsa yana kaiwa yana kawowa, da ƙyar ya buɗe baki ya yi magana. Khadija ta zo bakin gadon da sauri ta riƙe hannunsa tana baba, baba don Allah ka tashi, kada ka tafi ka bar mu, ka ji baba. Ya riƙe hannun Alhaji Muhammad ya ce Alhaji, na gode da irin halaccin da ka yi mini, Allah ya saka da alheri. Don Allah Alhaji, ga amanar ‘yata nan Khadija, ka riƙe min ita a gunka ta ci gaba da karatunta da take yi, in Allah ya yarda ka taimaka mata, idan kuwa ta girma ka ba ta mijin da ka amince masa ka aurar da ita. Allah bai nufa za mu kuma saduwa da ‘yan uwana ba. Alhaji ya ce Malam, ga ‘yan uwanka tun jiya na tura sun zo an ɗauko su, ai sun zo, na gode, na gode. Ya ɗago kai ya kalle su, na gode da zuwanku gare ni, na gode da zumuncinku, ku ci gaba da zumunci da iyalina, na gode muku. Yayin da maganar ta ƙara ƙare masa a hankali ya rinƙa maimaita kalmar shahada har rai ya yi halinsa. Khadija ta ƙwalla ƙara ta zube ƙasa sumammiya. Daidai lokacin da Halima ta shigo da sallamar ta riƙe da haɗin break, ita ma sai sakin kayan hannunta ta yi ta faɗa ƙasa tana kuka tana cewa yanzu malam shi kenan, tafiyar kenan. Malam ka riga mu gidan gaskiya, haka Allah ya so. Aka ɗauko malam ya zuwa gida, aka haɗa shi, aka yi masa sutura, aka sallace shi, aka kai shi zuwa gidansa na gaskiya. An ci gaba da zaman makoki da karɓan gaisuwa. Gaba ɗaya ‘yan uwan malam da ‘yan uwan Halima sun zo gaisuwa, sai da aka yi sadakar bakwai sannan suka tafi. Hajiya kullum tana lallamin Khadija tana gaya mata kowanne haka Allah ya so da shi, dole ne kuma duk mai rai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ai mu yi wa Allah godiya da malam ya cika da kalmar shahada, alamun samun rahamar Ubangiji ne wannan. Da haka dai Halima da Hajiya suka shawo kan Khadija ta haƙura ta dangana da rashin mahaifinta. Kwanci tashi asarar mai rai, Alhaji shi ya ci gaba da ɗawainiyar abinci, sutura da duk wani abun da za su buƙata na rayuwa har Halima da ‘yarta har ta yi ta kaba ta gama. ‘Yan uwanta sun zo tafiya da su, Alhaji ya ce a'a, banda Khadija, don mahaifinta ya bar min amana na ci gaba da riƙonta Da sama mata miji na gari. Zan kuwa riƙe wannan amana ta malam insha Allahu har na cika masa burinsa. Malam Yahaya wan Halima ya ce, ƙwarai kuwa an yi haka, don a gabanmu ya danƙa masa Khadija, don haka ba za mu yi maka butulci ba, ko don ƙaunar da ka nuna musu. Mun bar maka Khadija, Allah ya taya ka riƙo, Allah kuma ya raya ta. Alhaji ya ce, amin amin, sannan ni da za ku yarda ma da kun bar min Halima a nan, in har ta samu miji ta yi aurenta. Malam Yahaya ya ce, ai ba zai yiwu ba, ka san halin Fulani da kawaici da kunya. Yanzu in an bar ta a nan abin ba zai haɗu mata ba. Don haka za mu tafi da ita. Alhaji ya ce, to za a samu mutumin kirki a sa musu haya duk shekara a riƙa karɓan kuɗin ana kawo mata, tunda a wajen rabon gado ‘yan uwanta suna can sun karɓi kuɗi sun ce sun bar musu gidan. Ai kaga sun kyauta ƙwarai kuwa. Allah ya saka da alheri. Alhaji da Hajiya sun haɗa wa Halima sha tara ta arziki, inda dai suka yi ta godiya suka yi musu fatan alheri. Khadija ta sa kuka da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin ummanta, duk da dauriyar da Halima ta yi, amma sai da ta zubar da hawaye. Rayuwa mai canji, Khadija ta shiga aji na huɗu a sakandare. Ta fara cikar budurci ta ‘yan matanci, ta yi kyau musamman ma baƙin gashinta mai tsawo da sheƙi da yake ta shan gyara koyaushe. Duk sanda ta yi kwalliya ta fita, sai ta samu samarin da za su biyo ta, amma ba ta kula da su. Kamar yau ranar Asabar ce, ba makaranta ba boko, don haka ta je Islamiyya da safe. 12 na rana ta taso ta taho, tana sanye da shuɗiyar atamfa Holland da shuɗin mayafi da shuɗin takalmi, tana rungume da Alƙur'ani mai girma. Tafiyar ta a nitse cikin slow kamar mai tausayin ƙasa. Duk cikakken namijin da ya ganta dole sha'awarta ya kama shi, ya ji kuma yana sha'awar ya mallake ta a matsayin uwar 'ya'yarsa. Wani mai mota ne matashin saurayi yake binta yana yi mata alamar ta tsaya, ta ƙi kula shi. Da ya ga ba dama sai ya kashe motar ya fito ya tari gabanta. Haba 'yan mata, ya ana yi miki magana kin ƙi ji kin ƙi tsayawa, babu kyau fa wulaƙanta ɗan adam ko? Cikin sanyin muryarta ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ina sauri zan je gida ne, idan babana ya ganni a tsaye da kai a nan to zan sha faɗa. Ce to don Allah gaya min gidan naku, gobe sai na zo na same ki a gida. Da hannu ta nunnuna masa har zuwa inda take, ta masa kwatance ta wuce ta faɗa gida. Ɗakinta ta wuce ta ajiye Alƙur'ani da mayafi ta taho falon Hajiya. Hajiyan tana zaune kan doguwar kujera mai uku. Khadija ta shigo ta durƙusa, Hajiya na dawo. To Khadija, sannu da dawowa. Ta miƙe ta nufi firij ta ɗauko ruwa ta sha ta buɗe ta mayar, sai kuma ta ɗauko tufa guda biyu ta zo ta miƙa wa Hajiya ɗaya. Hajiya ta ce, Khadija, ni na ce miki zan ci ne? Hajiya, ai tare za mu ci, ina baki wani labari muna ci. Hajiya ta ce, to bari na gyara zama sai na sha labarin tukunna. Khadija ta yi ‘yar dariyan nan ta kwantar da kanta kan cinyar Hajiya, sannan ta ce, Hajiya, ta zame mata ɗan kwalin kanta. Khadijan tana taɓa gashin Hajiya, gobe fa za mu je salo, na ga ke ma kin kwana biyu baki je ba. Ta ce, wallahi Hajiya, dama ni ma cewa na yi gobe zan je. Ta ce, wallahi Hajiya, dama ni ma cewa na yi gobe zan, tunda gobe Lahadi zan je ba school. Kin sani Hajiya maganar da zan gaya miki? Hajiya ta ce, mm sai kin gaya min dai. To ɗazu ina tahowa daga makaranta na yi wani saurayi wai yana so na. Ta rufe idonta tana jin kunyar hakan, shine na ce masa ya haƙuri, bana tsayuwa Dan ni babana in ya ganni zai min faɗa. Hajiya ta ce, "Yauwa ‘yata, ba ruwanki da sauraron samarin nan na yanzu, ‘yan hure kunne masu hana yarinya karatu. Duk wanda ya ce yana son ki, ki ce ya yi haƙuri, an tsayar miki da miji, don Alhaji ya ce da kansa zai zaɓa miki mijin aure, kin ji ko?" Ta ce, "To Hajiya." Hajiya, yau me za mu samu ne mu girka? Har yanzu fa ba mu shiga kicin ba, kin ga Alhaji zai dawo. In ya dawo ba mu gama ba, to yaya kenan? Ga Yaya Suleiman ya yo min waya ya ce a nan za su yi dinner, da ƙarfe 4 za su taso. Hajiya, yau ba zan je Islamiyya da yamma ba. Haba Khadija, me zai hana ki zuwa? Ni fa bana son fashi. Kin ga nan da wata 2 za ku yi sauka, kuma za ki sa wasa da shiririta, kada na kuma jin kin ce ba za ki je ba, za ki yi fashi. Tashi mu je kicin ɗin. Hajiya mace ce mai tsafta wacce ta sabarwa da iyalinta cin haɗaɗɗun girki masu daɗi da gamsarwa, don da kanta za ta shiga kicin ta shirya wa iyalanta komai wadda ta san za su buƙata. To yanzu tare suke shiga kicin da Khadija da safe da rana da daddare, ko yaushe suna nan tana koya mata haɗaɗɗun girke-girke da wadda ta san za su ƙawatar da wadda ya ci. To da yake abin ya haɗe da zamani da wayayyiyar makaranta da Khadija take yi, sai Khadijan ma ta taso ta fi Hajiyan ƙwarewa. Don in za a yi wani abu sai dai ki ji Khadija ta ce, "Hajiya, dama in aka yi kaza ai zai fi, in aka sa kaza a cikin kaza ai zai fi tasting ko?" Idan aka yi hakan kuwa sai ki ga abin ya yi daɗi sosai. Don haka Yaya Suleiman yanzu yake zuwa da iyalansa su riƙa hutu a nan suna cin abinci. Akan harkokin dai Alhaji yake, to duk wata yana tafe, ko yaushe zai zo shi kaɗai ko da iyalansa, matansa biyu da 'ya'ya uku. Bilkisu ita ce matarsa ta farko da 'ya'yanta Nazir da Husna. Sai Nafisat matarsa ta biyu, ɗanta ɗaya Faisal. 2:30 daidai Hajiya sun gama soye-soyensu. Khadija ta gasa musu kek, ta yi musu sambosa da haɗaɗɗen meat pie. Sai kaji uku da ta gasa musu a haɗaɗɗen abin gashi wadda ya sha haɗaɗɗen yaji, wadda ya sha onga, curry, dunƙule, duk ta mutsuke kajin da su, ta yayyafa musu man ƙuli, ta zura su a oven. Bayan ta gama ta jera komai kan tebur ta ce, "Hajiya, to zo ki ga nawa shirin." Sannan ta haɗa lemun kwakwa da madara, ta gama haɗawa ta zuba a jug ta sa ƙanƙara. Hajiya ta zo tana buɗewa tana gani. "Khadija, irin wannan hidimar da kika haɗa musu, anya kuwa za su kalli abincin nawa ma kuwa?" Ta ce, "To bari na fara ɗiɗɗiba wa mijina." Hajiya ta ɗauko tangaran tana ɗiba wa Alhaji. Khadija ta rinƙa yi mata dariya tana ce, "Hajiya, abin saukar baƙi ne fa." Hajiya ta ce, "A to shi yasa duk sanda zai zo shi yasa yake yi miki waya ya sanar da ke, dan ya san zai samu haɗin abin da yake so. Ni kuwa iyakaci na da su sai dai sanda zuwa. To maza ki je, kishiyarki ta tafi makaranta, kin ga uku saura ce." Ta yi hanzarin shiga wanka ta gama shirinta, ta zura doguwar rigar makaranta da hijabinta. 3 daidai ta fito ta tafi Islamiyya. Ƙarfe 4 saura mutanen Abuja suka iso. Hajiya ta tare su cikin murna da jin daɗin ganin su. Ta rungume jikokinta tana murnan ganin su. Yaya Suleiman ya durƙusa gaban Hajiya yana gayar da ita. Matan su ma suka durƙusa suka gaishe ta, tana tambayar su ya gida, ya hanya, ya bayan kwana biyu. Suna amsa mata cikin jin daɗi. Suka ce mata, "Ina Khadija?" Ta ce, "Khadija yanzun nan na azalzale ta ta tafi makaranta, ɗokin zuwan ku yana neman ya hana ta zuwa makaranta." Suka yi dariya. Yaya Suleiman ya ce, "Hajiya, ai mun sha wahala tun da muka taho, ba mu tsaya ko ina ba fa sai a nan, shi kansa direban ya gaji." Hajiya ta ce, "Ai da ka sanar da mu da a jirgi kawai kuka yi kuka tahowar ku, Ni yanzu gashi ka wahalar min da 'yan jikokina. Ko Husna ta ce, gaskiya wallahi mun gaji Hajiya, ga yunwa da nake ji. Faisal ma ya ce, gaskiya ne ma yunwa nake ji Hajiya, har sai kun bar shi kun shiga kun taya antinku aiki tukun. Suka sa dariya. Ta ce, to kun ga antinku ma tebur guda ta yi muku na tarya, ni har tausayin nawa girkin nake ji ma. Yaya Suleiman ya nufi tebur ɗin ya bubbuɗe yana girgiza kai, ya zo ya yago cinyar kaza ya zuge ta, ya ce, kai, yau su Husna fa kwaɗayi kam ba magana, baki har kunne. Husna da Faisal suka yo wajen a guje suna rige-rigen zuwa kan kujera. Hajiya ta ce, kai, bari na kira Lami ta zo ta sauke muku ƙasa, za ku fi sakewa. Yaya Suleiman ya ce, gaskiya haka ne, don mun gaji da zaman mota. Hajiya saman Alhaji ta yi don ta ji dawowarsa. Yaya Suleiman suka baje da iyalansa suna kwasar garar girki. Khadija a sa mana. Hajiya ta ba wa Alhaji labarin ƙarasowar su Husna, ya yi murna da jin zuwansu lafiya. Ta kwaso kayan girkin da Khadija ta yi musu ta kawo ta ajiye, ta ɗauki na Alhaji ta kai masa. Alhaji ya ce, gaskiya wannan fa ya yi. Hajiya ta yi dariya. Girkin na taryar baƙi ne Khadija ta yi wa yayanta. Alhaji ya rinƙa ci yana murmushi yana yaba wa yarinyar a zuciyarsa. Faisal, Husna, Nazir suka zo suka baje suna dariya suka faɗa jikin Alhaji. Ya rungume su yana mai jin daɗin ganin su. Suleiman ya sallama ya shigo zauna kusa da baban nasa ya gaishe shi cikin girmamawa da biyayya. Matan nasa ma suka yi sallama suka shigo suka durƙusa suna gaida Alhaji, ya rinƙa amsa musu gaisuwar cikin farin ciki da walwala. Alhaji yana ta yi musu tambayoyi, lafiya dai kuke zaune, yaya kuke, ba wata matsala ko? Lafiya lau Alhaji, ba komai. Khadija ta yi sallama ta shigo. Faisal, Husna da Nazir suka miƙe da gudu suka zo suka rungume ta. Khadija suna dariya tare da kiran anti. Anti kin dawo? Ita ma ta rungume su tana dariya. Yara na, sannunku da zuwa, na yi murna na yi farin ciki da ganin ku. Ta buɗe ledar da ke hannunta ta ɗauko ƙananan roban ice cream guda uku ta ba su ɗai-ɗai da ‘yan cokulan sha, ta fito da manyan biskit guda uku ta daddanƙa musu a hannu. Nan fa suka hau tsalle da murna suka tafi wajen Alhaji da ya Suleiman suna nuna musu. Khadija ta durƙusa gaban su ta ce, Anti Bilkisu ina wuni, Anti Nafisa ina wunin ku, kun zo lafiya? Lafiya lau Khadija, ya gida ya makaranta, komai lafiya. Ta miƙe ta je kusa da Hajiya ta zauna ta ce, Alhaji barka da dawowa, Hajiya sannu da gida. Yaya na barka da sauka, an zo lafiya? Lafiya lau Khadija, ya makaranta? Na zo na ga girki, gaskiya mun ci mun ƙoshi yayi daɗi. Ta yi dariya, kai yaya, bayan na gani a falon ƙasa ba ku ci komai ba ma kaɗan kuka ci. Haba Khadija, kamar masu cikin zani, ai mun yi lodi sosai. Nan dai aka yi ta hira da zance da maganar Ahmad, yaushe Ahmad zai zo su gan shi. Sai ƙarfe 8 na dare sannan yaya Suleiman ya kwashi iyalansa suka tafi gidansu. Da sassafe kuwa ya zo gida wajen Alhaji suka yi ta lissafi har Khadija da Hajiya suka gama break. Khadija ta kawo musu ta durƙusa ta gaida yaya Suleiman ya ce, sannu Khadija, Allah ya baki miji na gari da zai riƙe mana ke amana bisa gaskiya. Alhaji ya ce, amin. Ni dai ina ga zai wulaƙanta min ‘yata, to lallai fa ba zan bar shi ba, zan je na ɗauki abata, kuma ƙarshe kotu ta raba mu da shi. Khadija ta rufe fuskarta da hannuwanta tana dariya. Haka rayuwa ta kasance. Yaya Suleiman ya gama hutunsa na kwana 7 ya koma Abuja shi da iyalansa. Haka rayuwa ta miƙa sannu-sannu komai da yake tafiya. Lokaci-lokaci Khadija ta samu hutu, Alhaji da Hajiya sukan yi mata siyayya su jibga mata uwar tsaraba, direba ya kai ta Gongola. Da Hajiya da direba za su je su kwana, washe gari Su taho. Haka Khadija ta yi kwana 7 ta zagaye danginta da babarta gaba ɗaya da dangin ummanta, tana musu alheri. Idan ta tashi tahowa akan haɗo ta da uwar tsaraba da za ta kawo wa Hajiya da Alhaji, wadda zai sa za a sake turo direba ya ɗauki kaya saboda tsabar yawan da yake da shi. Khadija ta yi sauka, an yi mata bikin sauka inda suka shirya mata ƙayatacciyar walima, har 'yan uwanta na Gongola sai da suka zo aka yi taro lafiya aka watse. Khadija yarinya ce da Allah ya mata baiwar hankali da nutsuwa da sanin ya kamata, ga ilimi da addini na boko da na zamani da na Arabic. Tana da wani irin baiwar ilimi a fiƙihu, don yanzu ma tun bayan saukarta ta juya ta koma hadda. Khadija irin yaran nan ne masu haƙuri da kawaici da rashin son magana, sai dai ko menene ta yi dariya ko murmushi. Komai nata cikin sanyi take yi, daidai da maganarta a sanye take yi. Tana da daɗin murya yadda in har tana magana ba za ka so ta daina ba. Sannu sannu rayuwa ta juya tana ta juyawa. Yanzu Khadija tana aji 6 kenan a makarantar sakandariya. Ta ƙara gogewa, ta yi kyau na ban mamaki. Khadija ita dai ba doguwa ba ce sosai kuma ba gajeriya ba ne, tsaka-tsakiya kenan. Fara ce mai manyan idanuwa farare tas, tana yawan limshe su ko da yaushe. In ka kalle ta sai ka ga kamar tana jin bacci. Tana da dogon hanci da ɗan bakinta daidai misali, tana da gashi mai tsawo da sheƙi. Abu ɗaya ne ya rage ta, ba ta da girman mama, ƙanana ne, don haka ne ma ba ta damu da sa brazier ba in tana gida. Yanzu Khadija har ba ta son fita saboda yanda maza suke tururuwa a kanta, ita kuma ba ta kula su, tunda har yanzu Hajiya bata ba ta damar sauraron samari ba. Ta ce ta riƙa ce musu dadinta ya hana ta, an yi mata miji kuma. Yanzu hankalin Hajiya da Alhaji da Yaya Suleiman ya tashi, don ba komai ba saboda Ahmad. Saboda Allah, Ahmad shekara 2 kenan a Amerika baya tunanin gida, bare ma ya waiwayi iyayensa da ƴan uwansa. Abin ya kai maƙura wajen ɓata wa iyayensa rai. Duk sanda suka yi masa waya sai dai ya ce gashi nan gashi nan, amma har yanzu bai zo ba. Me yake damun Ahmad ne? Wace irin rayuwa Ahmad yake son jefa kansa ne kam? Kamar yau Khadija an taso su daga makaranta, direba ya zo ya ɗauko su ya taho da ita. Ta yi sallama sau 3 a falon bata ji an amsa ba, haka ta shiga. Abin mamaki ya bata, Hajiya tana zaune kan kujera ta yi tagumi, ta yi zurfafa cikin tunani. Khadija ta janye tagumin nata ta nufi fuskarta ta durƙusa tana tambayar ta, Hajiya lafiya? Kawai sai ta sa mata kuka. Hajiya ta firgita ta dawo daga tunaninta, ta ɗago kan Khadija tana goge mata hawaye. Me ya faru Khadija, me ya same ki kike kuka? Cikin kuka ta ce, Hajiya ya kike so na yi da rayuwata? Hajiya kullum sai ki rinƙa dasa wa kanki tunani da damuwa. Haba Hajiya, ba kya tsoron irin cututtukan nan na zamani? Haba Hajiya, ya za a yi na samu nutsuwa na yi karatu har na kwantar da hankalina? Kina kallon jarabawa ta matso mana. To ta yaya zan yi na iya jarabawar in har na tuno da ke da halin da kike ciki na ƙunci? Dole ne komai ya wargaje min na kasa kataɓus. Dan Allah Hajiya, ki cire damuwa daga zuciyarki, ki cire komai a ranki. Me yasa kike so ki rinƙa dasa wa kanki damuwa ne? Hajiya ta rinƙa shafa kan Khadija tana rarrashin ta tace, to ‘yata Khadija, damuwa ai dole ce. Kina kallo yaron nan Ahmad tun da ya aure ya ɗauki matarsa sun yi tafiyar su Amurka, ya manta da rayuwar mu ni da mahaifinsa da ƴan uwansa. Anya yaron nan yana neman albarka kuwa? Khadija ta yi saurin rufe mata baki, a'a Hajiya, dan Allah kada ki wa ya Ahmad baki, baki san abin da ya tsare shi a can ba, baki san shi ma cikin wace irin damuwa yake ba. Hajiya, akwai wata nafila da malaminmu ya bamu ta biyan buƙata, in dai har ka aikata ta yadda aka ce, to haƙiƙa Ubangiji zai saurin amsa maka buƙatarka da gaggawa.
Nafilar ana yi ne duk daren ranar Alhamis. Sallah ce raka'a biyu. Idan ka tayar da sallan, za ka karanta Fatiha da Alam Nashara ƙafa ɗaya. Sai ki karanta La ilaha illallah ƙafa 111, ki tafi zuwa ruku'u. A cikin ruku'un ma ki karanta ta ƙafa 111, sai ki tafi zuwa sujjada. A cikin sujjadar ma za ki karanta ƙafa 111, ki ɗago daga sujjadar. In kin zauna nan ma za ki karanta 111, ki tafi zuwa sujjada ta biyu. Shi ma haka za ki karanta ƙafa 111, ki ɗago daga sujjadar ki. Kafin ki miƙe, hannuwanki suna dogare da ƙasa, shi ma za ki karanta ƙafa 111, sannan ki miƙe tsaye ki sake karanta Fatiha da surar Iza Ja'a Nasrullahi. Sai ki sake yin hailalar kamar yadda kika yi a raka'ar farko har ki zo sujjadar ƙarshe. A nan ne sai ki gaya wa Allah Ubangiji buƙatunki na duniya da na lahira. Sannan ki ɗago daga sujjada, ki yi hailalan nan ma 111, ki zaman tahiya, ki sallama, ki yi wa Annabi.